Kana so ka fara samun kuɗi ta kafan intaneti? Ga wasu hanyoyi guda uku da idan ka bi su za ka iya fara samun kuɗi ta intanet. Hanya na farko shine content creation. Ka fara ƙirƙiran bidiyoyi na wani ilimummuka da kake ga kana da shi. Misali, in kai tela ne, idan kai likita ne, in kai duk wani dai profession da kake da shi ko wani ilimi da kake da shi, ka iya haɗa takalma ko ka iya haɗa wani abu, sai ka fara creating video kana koya wa mutane wannan ilimi da kake da shi, kana ɗora a wannan kafafen sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da sauransu. Yayin da kake posting wannan bidiyoyi, za ka samu followers da za su na bi suke sha'awan wannan abubuwa naka. Yayin da ka kai wani mataki, za ka iya monetizing bidiyon naka, kana samun kuɗi in dollars. Na farko kenan. Na biyu, idan ka tara wannan followers ɗin, za ka iya ƙirƙiran wani course a ƙarƙashin wannan darasi da kake koyarwa, sai kana sayarwa mutane wannan course ɗin naka, wanda mutane za su na siya sosai, musamman suna son content ɗin da kake ɗorawa. Na uku shine akwai wani abu da ake kira affiliate marketing. Affiliate marketing ba dole sai ka yi irin wanda ake ɗaukowa daga store ɗin Turawa ba. Misali, ko da baka da jari, za ka iya zuwa shaguna da suke saida wasu abubuwa, kake ɗaukan hoton waɗannan abubuwan a waya, kana tallata su a social media, kana samun, kana ɗora wani riban ka kai. Misali, aka je ka yi yarjejeniya da masu shago, to zan na tallata muku abu kaza. Misali, wani power bank ne ko wata waya ne ko waye, sai su baka wani farashi mai ɗan sauƙi wanda kai ma za ka iya ɗorawa ka samu wani abu. Duk wanda ya yi oda ta wajenka, kaga ka samu wani abu. So wannan a taƙaice kenan. In kuka bi wannan hanyoyi, insha Allah za ku ke samun kuɗi ta hanyar intanet. Ba dole kun dogara akan mining ba. Na gode, sunana Barista Bashir. Yau na fito a financial advisor. Sai anjima.